Abu in ya sallame sallah, yakan yi ɗan jinkiri, domin matuƙar liman ya sallame bai motsa daga wurin da yake ba, ba a son ma motsi motsi.
Na'am.
Wannan juya wannan da ake yi insirafi ne kenan, wato ya ƙara sallah ya fita, to mamu zai iya tashi.
Na'am. O, idan liman bai juya ya je wannan
In ya sallama assalamu alaikum ya tsaya inda yake, to kan wani ya tashi.
To.
Sai ya juyo ko ya tashi ya tafi. To yakan yi wannan ɗan jinkiri domin matan da ke can baya su fita kan wurin komawa gida su haɗu da maza. Don ba son masallaci ya zama sababin cuɗanyan maza da mata. Domin wannan cuɗanya da kowa ya sani, Annabi alaihi salatu wasalam a wani hadisi ke cewa ma taraktu fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Ban bar wata fitina ba a maza wadda ta cutar da su kamar fitinan mata. To ba abun wasa ba ne. Saboda haka macen da ta zama afifa, mai kare kanta, mai rufe al'aurata, mai nisar da kanta daga fitina, to wannan ai salihan mace ce. Kuma shi ne ɗaukaka. Kun ga Maryam bin Imran, Maryam matar uwar Isa alayhi salam, allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Allati ahsanat farjaha. Maryam Allah ya ɗaukaka ta, inni faddaltuki ala nisa'il alamin. Me in ka duba me Maryam ta yi, za ka ga cewa ta tsare kanta ne. Ta tsare kanta.